Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. AES ɗaukaka daga Allah. Shugaban Commission kin African Union ya sabka a Mali da alkawali da ya yi na cewa za a dawo da alaƙa da hamma kuma ba tare da kwanace-kwanace ba. Ya ce African Union sun yarda da AES. Shugaban Commission na African Union ya sabka a Mali, ya zamna da General Assimi Goita kuma sun tantamna. Har a cikin hira ma ya ce ya yi tsammanin sun zo ne su tantamna na minti 10, amma tattaunawan nan sai da ta kai awa guda. Ya gode ma Assimi Goita na buɗi da yake da, kuma ya ce sun tantamna a bisa duka abubuwa masu muhimmanci. Amma menene bambancin shugaban African Union wanda muka gani kwanakin baya, in kuna tuna, ya sauka a Burkina Faso ya zamna da shugaban Confederation namu, da kuma shugaban Commission na African Union? To idan an ce shugaban African Union, kamar yadda sunan yake, shugaba ne na African Union, shugaban ƙasa ne. Dole mutumin ya zamanto ko shugaban ƙasa ko prime minister na ƙasa a lokacin da yake mulki. Shugaban African Union shekara ɗaya ne kaɗai yake yi na kowace shekara. Aikin shi manyan decision da sunan African Union, ko kuma in ana yin wasu manyan taro a ƙasashen waje, shi yake zuwa da sunan African Union. Idan kuma kun gani Malam Batata, sannan kuma idan ana yin tarurruka na African Union a Addis Ababa, shine yake yin wani aiki, wannan shugaban African Union kenan. To idan an ce shugaban commission African Union, kamar shi wannan wanda shine ake kira Mahmud Ali Yusri, shugaban commission shekara 4 yake yana shugabantakan Commission African Union, kuma ana iya sake mishi mandan shi ya ƙara yin wasu shekara 4 kenan, yana iya shekara 8 a shugabancin Commission na African Union. Menene aikin shi? Aikin shi, shi yake kula da dukkan tafiyan da al'amuran African Union kenan a aikatance. Shi ne yake tafiya da African Union, wasu ɗaukan decision na tafiyan abubuwa gaba ɗaya, ko na bunƙasa arziki, ko na mu'amala da ƙasashe da sauransu. Shi ne a gaskiyance yake tafiya da African Union, ba shugaban African Union ba. Yawanci kenan in mun gani sai mu ga shugaban African Union shi kaman shi ne hoton na African Union, ba wai don ɓaci ba, kaman shi ne wanda kawai prestige ne, kuma dole ya zamanto shugaban ƙasa. Shi kuma shugaban commission baya yiwuwa ma ne a ce an ba shi wannan mukamin, yana riƙe da shugabancin ƙasa ko kuma prime minister wata ƙasa. Wannan bambancin da ya kamata mu gane. Kuma shugaban commission na African Union shine ya kai ziyara ga Mali. Bayan ya hito daga taron shi tare da General Assimi Goita, ya yi cir da Allah wadai da wahalan ya ce da Mali take na ta'addanci, ta'addanci na bindiga, ta'addanci economy na kasuwanci, ta'addanci na media, wanda shekara da shekaru mu ne kullum muna faɗi sai a ce muna propaganda. Gashi wannan daga bakin shugaban commission na African Union, shine da kanshi ya faɗi wannan magana. Ya yi cir da Allah wadai da hare-hare da aka kai ma Mali na shekaru da yawa, har ma ya ce hare-haren wanda sababin su 'yan Mali da yawa sun rasa rayuwansu, kuma gashi nan har ma sababi babban general ministan tsaro na ƙasar Mali, General Sadio Camara, Allah ji kanshi, ya rasu. Ya ce ya zo ne don ya tabbatar ma da Mali na cewa yanzu dai kam shi da sunan shi shugaban Commission African Union, Mali yanzu ba ita kaɗai ba ce take yaƙi da ta'addanci. Ya kawo wani misali, ya ce ta'addanci yanzu a duniya, a Afirka musamman, ba ya da wurin tsayawa. Ya ce kaman wuta ce idan ta tashi ko ina ci take. Ya ce misali yanzu abin da yake faruwa a ta'addanci a ƙasashen Sahel, gashi nan Benin ma abun yana taɓa ta, Ghana abun yana taɓa ta, Togo abun yana taɓa ta. Ya ce kafin abun ne ya yi ƙamari, dole ne ƙasashen Afirka gaba ɗaya su tashi su yi aiki tare don a yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara tabbatar da cewa yanzu dai kam Mali ba ita kaɗai ba ce, sun diba duka hanyoyi don su kama ma Mali a wurin wannan yaƙi da ta'addanci. Da aka tambaye shi magana AES, ya ce kai tsaye babu wani kwanace-kwanace, AES fa yanzu ƙungiya ce a tsaye, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Ya ce kuma ya ji daɗin mu'amala wanda ya gani da AES da ECOWAS suna yi yanzu don su tantamna, don su gani yadda za su kawo amfani ga ƙasashe kuma ga mutanen ƙasashe. Ya ce shi ne ya sa su ma African Union suka so yanzu don su gyara wannan partenariat kin tare da su da ƙasashen AES. Ya ce ƙasashen AES kullum mambar ne na African Union, babu wanda ya kore su. Har shi ne a wurin ya ce amma shi ya ba duka wasu ma'aikatoci wanda suke ƙasan shi na African Union na bunƙasa arziki, na kula da bil'adama, ko kuma na ƙara yin uwantaka na yau da gobe na rayuwa.
Da cewa kar su cire duka abin da ake ba sauran ƙasashe, kar su cire shi daga ƙasashen AES. Shine ya maimaita ya ce hana ƙasashen AES su riƙa halartar réunion, taro, kenan an sa musu ne takunkumi ko kuma an sa musu uƙuba ne politique. Wani abun bai shahi haƙƙin bil'adama ba, bai shahi wani abubuwa na likita ba da sauransu. Shine ya ce shi en tant que shugaba na Commission na African Union bai tare da wannan ra'ayi na cewa a ƙuntata ma ƙasashen AES. Kenan ya ce ya zo ne don a ƙara ƙarfafa alaƙa. Wannan darasi ne ga mu duka. Mai son AES ya yi alfahari da AES, wanda ba son AES kuma shi ya sani, amma ya gane da cewa AES yau ta tsaya tsayin daka, kuma AES yau a cikin duniya gaba ɗayanta an karɓe ta, kuma AES yau mutuncin da ake mata ba ama wasu sauran ƙungiyoyin kamar su ECOWAS kin ko kuma Afrique Central. Su ma suna da wani abu, sunan shi ne nake mantawa, kamar ECOWAS ne amma na Afrique Central, ba a girmama su kamar yadda ake girmama AES. Kuma AES ƙasashe uku kaɗai, amma dan sun riƙe kansu, sun riƙe mutuncinsu, sun tashi tsaye, sun nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa tafiya ne ake ta 'yancin kai, mai so ya zo ya zo, wanda ba so ya zo, ba tsaya zan mai a bisan shi ba. Yanzu gashi nan manyan ƙasashe, mun gani ƙasar Amurka da ta aiko babban ma'aikaci ya yi zarganiya a ban Mali da Burkina da Niger, yana so shi ma ya ce da sunan shugaban ƙasar Amurka Trump, ya ce su demokarasi ba su dame su ba, kawai sun zo ne su ga ya za su ƙarfafa alaƙan kasuwanci da tsaro. Mun gani ƙasar Rasha, ba sai mun gaya muku ba, taron da aka yi shi a wannan satin da ya wuce na ministan harkokin wajenta da ya zo, aka yi babban taro don a ƙara ƙarfafa alaƙa, aka haɗa kwamiti. Mun gani ƙasashenmu na kusa yadda suke ƙoƙarin gyara alaƙansu da AES: Togo, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, duka ga sunan suna neman a gyara alaƙa kenan. Kuma mun gani har ma ƙasashe na nesa yadda suke ƙoƙari su ma su matsanto da ƙara ƙarfafa alaƙan AES kenan. In mun ga misalin su Egypt, mun ga misalin su Maroc da sauran ƙasashe, abu ne da ya kamata mu yi alfahari da shi, kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa don mu kama ma wa'annan shugabannin namu na cewa tabbaci ne insha Allah 'yancin kai da gyaran ƙasashen mu AES tabbaci ne zai zo insha Allah. Ba mu ce komi da komi ya yi daidai a gyara yake, amma muka ce insha Allah a hannun wa'annan shugabannin namu komi zai gyaru. Da fatan kun amfana da wannan bidiyo akan bayanai na ziyaran shugaban Commission na African Union da kuma ɗan ƙarin bayani tsakanin shugaban African Union da shugaban Commission na African Union. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.